الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. ما بعد، إن شاء الله za mu ci gaba da karatun littafin Minanul Mannani na babban mallamin addinin musulunci a Sheikh Abdullahi ibn Fodi radiyallahu ta'ala anhu taghammadahu bi rahmatihi. Na'am. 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 سلم لأمر الله مع قضائه، تجب يا ربي في ندائه، معتقدا ألا يكون إلا ما قد أراده الإله جل. إياك يا أخي أن تراقبا للناس أحوالا لهم فتتعبا، إلا بحق الشرع، فاستحضرت عن ثلاثة من الأصول للسنن. Mu shiga أولها لا نفع إلا من. Na'am. To mallam ya ce wato ya akwai wasu abubuwa guda uku, wasiyoyi guda uku da ya tsara. Wannan wasiya ta farko da ta yi mana bayani na muraƙaba tsakanin bawa da Ubangiji ne da abubuwan da ya kamata ya kula da su, da kuma baicin ya yi muraƙaba ga Allah ta hanyar kiyaye dokoki ne da kuma ƙoƙarin bauta ma Allah irin yadda Allah ke so, sannan kuma da ganin cewa shi bai yi komi ba, duk ibadar da ya bai yi komi ba, duk haƙoƙin Allah da ke bisa gare shi babu abin da ya cika. Saboda mi? Saboda wannan ibadar da ya kai gaba ɗaya ai Allah ke ba shi ikon yinta. Eh, Allah ke baka ikon yinta. Kamar mutum ya ce, wani ina son ka so min littafi, misali na. Eh? Allah ina son ka so min littafin ga misali na, ba wai don Allah na da buƙata ba. To sai ya ɗau kuɗin littafin ya baka, ya faɗa maka inda za kana ka sau, ya baka kuɗin abin hawa na tahiya, da in ka zo ga wanda zai kai ka inda aka sai da littafin, in ka dawo ga wanda zai maishe ka gida. Shi da Allah mi an naka ciki. Eh? To sai ka to ka bi gari kana faɗin wai ka so mai littafi. Eh? Ka sai mai littafi. Eh? To wannan misali ne, ba wai ka gane ba ana nuhin wai haka nan Ubangiji yake ba. Don haka ko ka yi ibada, duk ibadar da ka yi ba komi ba ne, saboda Allah ya baka ikon yinta, ya miƙe gabanka ga yinta, ya baka lokaci, ya baka ƙarfi, ya baka lahiya, ya baka dama na kai ibada, to mi an naka ciki? Ya juya gabanka, ya tasrifin gabanka ga aikata wannan ɗa Allah. Tunda akwai wasu bayan da an ka hana su, sadda duk kaka yi akwai waɗanda suna can kuma wani abu suka yi wanda ba wannan ba. To wannan shine wasiya ta farko. To ga wasiya ta biyu. Mallam ya ce sallim li amrillahi, ka miƙa wuya li amrillahi ga umarnin Allah. Duk abin da Allah subhanahu wata'ala ya umarce ka kayi, ka aikata, ka miƙa wuya. Kada ka yi mi, kada ka tsaya ja, ko kada ka tsaya neman dalili. An ce ka yi sallah ka yi, an ce ka yi azumi ka yi, an ce ka yi hajji ka yi, ka yi ɗa'a uwaye, ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza. To yana daga cikin taslimi ga umarnin Ubangiji. Ma qada'ihi, tare da kuma ƙaddara ta Ubangiji. Duk abin da ya same ka, komi na na Allah ya aiko maka na ƙaddara, in ta alkhairi, in ta saɓanin haka nan, to ka miƙa wuya ga ƙaddara ta Ubangiji, hukuncin da Allah subhanahu wata'ala hukunta maka. Hakan nan kuma ka miƙa wuya ga inda Allah subhanahu wata'ala ya aje ka. Bisaɗi ko wani iri Allah ya aza ka bisa gare shi, to ka miƙa wuya ga Allah. In kana bisaɗi na tajaridi, kila kai Allah ya yi ka mutum mai tsananin ibada, babu ruwanka da neman al'amura na duniya ko aiki ko sana'a ko wani aikin hannu ko kasuwanci ko mi ko mi, amma kuma gwargwadon iko, gwargwadon hali, duk 'yan buƙatocinka na arzikinka Allah ya lamunce maka. To kuma kana nan tsaye akan ibada Allah da ɗa'a ce. To kada ka yi ƙoƙarin canza wannan yanayin da Allah aza ka bisa ɗin nan na tajaridi, ka yi ƙoƙarin komawa bisaɗi na mi, Na kasbi. To ba a son haka nan. Ka miƙa wuya ga al'amarin nan na Allah. Haka ne Allah ya aza ka bisa ga bisaɗi na kasbi. Kana aikinka na gwamnati ko kana sana'arka ko kana nomanka ko kana kasuwancinka, kana dai da wata hanya 'yan buge-bugenka da kake neman abincinka na halal gwargwadon iko kana yi. To kada mu ga kuma haka ɗai ka tsara ma kanka, ka tsara ma kanka na cewa ka aje wannan, kai, bari mu dawo mu kama harkar ga ta sufanci, ina ganin ta fi ƙarewa nan. Mu dawo gaba ɗaya mu yadda komi mu dawo harkar sufanci. To ba a son haka nan. Bisaɗin nan da Allah subhanahu wata'ala aza ka bisa gare shi, to ka tsaya nan. Saboda mi? Saboda duk lokacin da ka yi ƙoƙarin canza ma kanka hali, to kamar kana ƙoƙarin canza ma kanka wani abu wanda Allah aza ka bisa gare shi da ra'ayin kanka. In Allah ya tashi canza maka, ko ka shirya ko baka shirya ba, ko ka so ko baka so ba, sai canjin ya taho. Sai ka ga ɗai in sana'a ta sannu sannu, da kana sayar da littattafai, yanzu sai ka dawo sai da mi, sai da kayan firijin firijin. Ko da ka ahamo baka sani ba, ce wallahi ni na bar harkar littattafai, yanzu firijin na ka sai su, electronics na ka sai su. A ce electro, me alaƙar littattafai da electronics? To haka Allah ya tsara ba. Ko da ka ahamo ka zama haka. Ko ai yanzu ina, ai yanzu na dawo gida kaza kaza, na bar sana'a, yanzu mun dawo makaranta, ko yanzu mun dawo masallaci, ko abin da ya kama da haka nan. Da wani tsari na shiri wanda Allah ya shirya cikin hikima. To duk da yana miƙa mi, yana cikin miƙa wuya ga al'amari na Ubangiji da hukunci ne. Tujib, ka karɓa, ya rabbiya, da labbaika ya rabbi, karɓa ka ya Ubangiji na, fi nida'ihi, ga kira ne da ya maka na cewa ka bauta mishi, sai ka ce labbaika ya rabbi. In ka ce ya uban, ya bawa na, ka yi kaza, ka ce labbaika ya rabbi. Ya bawa na, ka bar kaza, ka ce labbaika ya rabbi. Kamar qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, da dai sauran ayoyi masu gwadin ire-iren haka nan. Ya ibadi fattaquni, da dai sauransu. To duk sai ka karɓa ma Allah subhanahu wata'ala. Alhalin ka mu'taqidan, kana mai ƙudurta Allah ya kuna babu abin da ke kasancewa illa ma qad aradahu ilahu, sai abin da Allah macincincin bauta ya nuhe shi, jalla ya girmama ya ɗaukaka. Cikin ranka kana mai ƙudurta cewa babu wani abu wanda zai kasancewa gare ka face abin da Allah ya nuha gare ka, ko ka shirya ko baka shirya ba, ko ka tsara ba ko baka tsara ba, ko ka tashi ko baka tashi ba, haka Allah ya shirya kuma abin nan zai faru gare ka. Iyaka, to wannan shine wasiya ta biyu, wato miƙa wuya ga al'amuran Allah. Bayan muraƙaba, wasiya ta biyu ita ce miƙa wuya ga al'amuran Allah. Ga wasiya ta uku nan. Iyaka, ka shaidanka, ya ukhayya, ya kai dan uwana, an tura ƙiba, ka kiyaye ahwalan halulluka, ka kiyaye ahwalan halulluka linnasa, na mutane, fatat'aba, sai ka wahala, lahum, saboda su. Ka gane, waton ka shaidanka ka wahal da kanka da al'amarin mutane. Saboda mi? Saboda mutane hakko shi baka cin mayar da su. Baka cin mayar da su. In ka ce za ka yi abu don ya yabe ka, to baka cimma yabon nasu. In ka ce za ka bar yin abu don ka a ɓace ka ko don ka a soke ka ko ka a ga laihinka, to kuma sai an ga laihinka. In ka yi abu don a yabe ka, ƙarshe ba yabon za a yi ba, ko ka samu yabon ɗai amma shi kenan da ba a to a zage ka. Haka ne in ka ƙin abu don ka a soke ka, to kun ba yadda tasu za ka cimma ba, don bai hana a soke ka. Don haka ashe kenan abu dai in daidai na kawai ka yi abinka, kada ka nemi yardan mutane, ka nemi yarda Allah gare shi. In taimako za ka yi, ka yi don Allah, kada ka yi don a yabe ka, kada ka yi don a gode maka, kada ka yi don a ce ka yi. In wa'azi za ka yi, in karantarsuwa za ka yi, ka yi saboda Allah, kada ka yi don a ce mallami kake, kada ka yi don a ce ka san abu ko abin da ya kama da haka nan. Duk abin da za ka yi, in dai abin da adda alaƙa da mutane na, to ka yi ƙoƙari ka jaye mutane da ciki. Don mi? Don su ba ka cimma yardar su. Shi na Malam Abdullahi ya ce walam tudrik ridahum, ya ce za ka wahala alhali baka cimma yardar su, Wa qad fataka ridallahi, alhali yarda Allah kuma ta kuce maka. Tunda dama don samun yardar su kai, to kuma baka samun ta. Eh? Baka samun ta. Sannan yarda Allah ta kuce ma don dama ba don shi kai ba. Yace la'anna ridan nasi gayatul la tudraku. Yardan mutane wata gaya ce wadda ba a iya cimma. Ka gane, duk wanda kai ba ka cimma yardar su mallam. Duk wanda kai don a yabe ka ko don a yabi, ba ka cimma yardar su, ba ka cimma yardar su. Fatasuddu alayka abwaban kasiratan min alkhairi, sai ta toshe maka ƙohohi na alkhairi masu yawa. Eh? Ga abun da ya kamata ka yi, amma sai ka samu mutane ido wai in ka yi za a ɓace ka ko za a ga laihinka, amma alheri na sai ka ƙi. Ko alheri na to ko na ya ba su gorewa ko na ya ba su gani, mi a ranar yi musu, to mi ruwanka kai don Allah, babu ruwanka, Allah shi ka bi, shi kamata ka nemi yadda ta dama su ba yadda su zaka cimma ba. In ka yi ɓacin ka za su yi, in ma ba ka yi ba balle kenan su ƙara ɓacin ka. Eh? Shi na ce an ne radon nasu gatun la tudraku, yadda su wata gaya ce wadda ba a cimma, kuma sai ta toshe ma hanya ta alkhairi, sai ka yi hasarar wannan alkhairin wanda ya kamata ka yi ba ka yi ba. Istarakta haɗa labar lirdahum, don ka barta domin neman yardar su. Yace to illa bi haƙƙi shari'i, sai hu abin in yara ta yau da haƙƙi na shari'a. In ya zan haƙƙi na shari'a ya ratayu, to wannan kam babu komi. Ka gane, babu komi sai ka bari. Ya zan in ka yi abin nan to ka saba ma Allah, to wannan sai ka bari. Ka gane, sai ka bari. Duk wanda suka jin daɗin yin in ka yi abu, amma in ka yi shi kai ko ka saba ma Allah, to wannan kan gara ka bar shi. Na'am. To wasta halar shi a farkon karatu ne? Nace shi aka mafarkon karatu. A to ga zuna ya ce wasta hadar ka halarto salasatan abubuwa uku min al-usuli na asulla. To an sai a taimake ka lissunan zuwa ga waɗancanan ka sunnoni guda uku da mun kayo na wasiyoyin nan. Waɗanga abubuwa da mun ka faɗi na muraƙaba tsakaninka da Ubangijinka, da miƙa wuya ga al'amarin Allah, da kau da kai daga bayi, yardar bayi da yabonsu, ba guda uku ba, ya ce to zan baka wasu usulu guda uku, waɗanda in ka riƙe su to za su taimake ka ga waɗancan abubuwa da mun ka faɗi guda uku na wasiyoyi. To suna ya ce awwalu la nafa illa minhu. Akwai lokaci. Ai ba su yi su. Babu lokaci ko? Ko akwai lokaci? Eh? Ba su shigewa gaba ɗaya. Dan baiti baiti ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shidda, bakwai, takwas, tara, 10, 11, 12, 13. Baiti 13 na. Eh? Su ne ɗin. Eh? Eh, awwalu hashi a farkon su lalle. To alhamdulillah. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Insha Allah, kamar yadda aka yi bayani, yau ɗin nan in Allah ya yarda za mu rufe wannan karatu na majalisin Sunan Abi Dawud da kuma Usulul Wilayat, wanda Allah ya gwada mana mun kammala shi wannan shekara, har mun shiga wannan na mujaddadin addini a Shehu Usmanu da Fodi, wanda har bakunan mu sun saba da faɗi ne. Yanzu kuma mun shiga Minanul Mannani na Mallam Abdullahi ibn Fodi. Allah subhanahu wata'ala ya yarda da su, ya ba mu albarkar su. Wanda yau.